Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Tafarkin Shirya tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke godon al'ummar musulmi sun dawo kan tafarkin shiriya a faɗin duniya. Wanda a cikin satin da ya gabata malam ya kwararo bayani akan sabunta ko kuma in ce godewa Allah bisa ni'imomin da ya mai a tattare da shi. A yau cikin amincewar Allah yau din ma malam na cikin wannan ɗaki namu na yaɗa labarai. Malam, muna maka barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Usman. Jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa kamar kullum, inda a yau din ma malam zai dora inda ya tsaya a satin da ya gabata, duba ga yanayin lokaci, musamman ma ga lokacin.
Jama'a masu sauraro, kamar yadda idan za a tuna makon da ya wuce, ina cikin magana akan tajaddudu ni'amillahi wa tatawiruha, wato sabuntar ni'imar Ubangiji. Idan ya yi wa bayinsa, ya kamata su gane ni'ima ce, don ni'ima ta zo da wata kala sabuwa, bai kamata ta ɓuya a tare da mutum ba.
Na'am.
A sabilin misali, mutumin da ya yi abin nan mafici, kaga ya yi shi ne saboda rage wa kai zafi.
Haka ne.
To ana nan kawai sai Allah ya kawo fanka. To mutum ya kasa gane fanka sabunta ni'ima ce ta Allah da ya yi fiye da mafici da ya bayar. To wannan wato yana daga hankali da kuma gode wa Allah akan ni'imarsa.
Tun daga AC ma yanzu ma.
Amma idan misali mutum fanka mafici ya sani, aka ce ga fanka ta zo, sai ya ce shi a lambaran shi mafici ya sani, wannan kayan bature ne, tsirfa ce ta ƙarshen zamani, Allah ya sa ya cika da imani a kansa.
wani cori ne da katsuro.
To ai kaga wannan ba a fahimci sabuntar ni'imar Ubangiji ba.
Na'am.
Idan misali, Malam Usman, mutum ya ɗauki ɗan aike cewa ni'ima ce, kai ka girma ko ka manyanta, Allah ya sa ka samu wanda za ka tura ya je ya isar da buƙatar ka, ko ya je ma kasuwa ko ya je ina, kaga wannan ni'ima ce Allah ya maka.
Na'am. Gaskiya ne.
To ana nan sai Allah ya kawo waya wacce za ka kira mutum yana kasuwa, ka ce da shi kaza da kaza nake so ka aiko man da su, a samu ɗan a daidaita ya kawo man, zan biya. To wanda bai yadda da wannan ni'imar ba ta waya, zai yadda da ni'ima ta kasuwanci ta hanyar abin nan WhatsApp, abin nan Facebook, ya sunanta, wajen ɓangaren yaɗa labarai ɗin nan, media?
Media.
Ai kaga ba zai yadda da ciniki ta kan media ba. Ina fata maganar ta fito.
Na'am, akramakallah.
Kana da buƙata, amma kana da hidimomi ko kuma a jikinka ka manyanta, kaga ka rasa wanda zai je kasuwa ya siyo maka wani abu, ai akwai rashin jin daɗi.
Na'am. Gaskiya.
To sai Allah ya baka wanda zai je a madadinka, ai ni'ima ce wannan.
Ba karama ba.
To ana nan sai Allah ya kawo waya wacce za ka yi wa mai abun waya, ya turo maka da abun, ya turo ɗan adaidaita sahu, za ka biya kuɗin. To ana nan sai Allah ya sake buɗe. Idan fa baka yadda da wannan ba, to mai zuwa fa duk yawanta, to ba za ka fa yadda da ita ba.
A haka ne, malam.
Eh, to yanzu gashi an samu hanyar ciniki ta hanyar media.
Internet.
Ta hanyar media, internet. Ta hanyar internet. To kaga kawai kana guri kaza, amma fa ƙasashen da suka ci gaba, ina fata Allah ya kawo mana wannan ci gaban.
Malam, ai ana
Ko mu san cewa to, amma ai ka san ƙasanmu ba wai karɓar abu ne ba ma yi ba.
To.
Duk harkar da ka sani ta mu'amala ta duniya, to tana buƙatar amana, tana buƙatar gaskiya. In kuwa aka ce ba amana ba gaskiya, to sunanta ta tarwatse, ba za a iya yi ba.
Subhanallah.
Yanzu kaga Turai, tun da wannan tsarin ya fito, zan gaya maka akwai wanda ya yi shekaru a breakfast nasa gida za a kawo masa, abincinsa na rana, dinner, duk Za a kawo masa. In yana da wata buƙata a wani kanti ma, zai shiga Zai shiga kantin ta kan intanet, ya ga kaza, ya ce na ga abu kaza, ɓangare kaza, mai namba kaza, ina son a kawo man shi.
kantin. Ta
Minti kaɗan a kawo masa, ya biya kuɗi, ya biya kuɗin kawowa. To kaga wannan sabuntar ni'imar Ubangiji ce tare da bayinsa.
Mala, abun da ɗan sautin nan ma ai mu ta nan muke sai hai.
To anyhow dai, ala ayi halin dai, ai sabuntar ni'ima ce. To a nan ne abin da nake kira, wato duk lokacin da Allah ya sabuntawa bayinsa ni'imarsa, kada wannan sabuntawar ta sa abin ya ɓoyu, a zo a rinka rigima da mutum ya ce bai san wannan ba.
Malam, kamar ya ɓoyu?
Ya ɓoyu ma'ana ya zamanto yanzu misali, kamar yadda nake ƙoƙarin bayyana wa 'yan uwa cewa istighfari abu ne mai matuƙar amfani. Ana son mumini ya zamanto yana kula da istighfari. Kwaram sai Allah ya kawo mana tsari na ɗariƙar Tijjaniya, wanda dama in dai ka shiga ka karɓa, to kai da istighfari kun zama shartin, wato kun zama shartin, kun zama abokanan juna, ba zancen rabuwa. Muddin za ka yi sallar asuba, sai ka yi istighfarin nan 100. Muddin za ka yi la'asar, sai ka yi istighfarin nan 100. Muddin za ka yi magariba, sai ka yi istighfarin da ake cikin wazifa. To kaga wannan tsari, idan dai har istighfari ni'ima ce tsakanin bawa da Allah, to wannan tsarin ya zo, kaga Allah ya sabunta mana ni'ima daga cikin ni'imominsa. Saboda ai kaga waɗanda ba su zurfafa tunani ba, ko kuma ba su da rabon abokantaka da yawan istighfari, sai su rinka cewa to ya annabi bai ɗariƙa ba, ɗan Tijaniya ba ne, ai annabi ba baƙadire ba ne. Ai kaga wanda ya kawo wannan, to da shi da wancan wanda ya ce
La ubali.
Da shi da wanda ya ce mu taki na juji muka sani, wannan Buhun abin nan, buhun Buhun takin zamani ke farar ƙasa da shi, to duk ɗaya suke tunaninsu.
na dabbobi. Na zamani.
Da wanda yake kuma zai cewa shi a ce da shi ga famfo, ya ce Allah ya tsare ni, rijiya na sani.
To ba lallai akwai wahala.
Ka gani? To mutumin da yake kana musulmi, a ce bayan ka yi sallah, kana riƙe da sallolinka, azuminka, duk arkanu ɗin nan kana yin su, sai ka gama sallah za ka zauna ka yi istighfarin. Wannan yanzu ya kamata ya zama abin kyama a layi a ilimi na musulunci ga wanda yake karanta Alkur'ani?
Ina. Ina.
To idan mutum bai fahimci sabuntar ni'imar Ubangiji ba, to sai wannan abin ya ɓuya ga barinsa. Yawwa, to akan wannan magana ce nake son in mana tuni da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa akan harshen Annabi Nuh. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Anan abin da Annabi Nuhu yake cewa, qala, Annabi Nuhu yake cewa, rabbi, Ubangiji na Allah, inni da'autu qaumi, na kira yan uwana. Wannan qaumi yana nuna ba yadda za a yi mutum ya jawo wa al'ummarsa ko yan uwansa abin tir da Allah wa dare ko abin da za su sha wahala.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ce na kira yan uwan nawa lailan da daddare, wani haran na kira su da rana. Falam yazidhum du'a iya illa firara, kiran da nake masu Allah ba abin da ya kara sai kara hambarewa da kuma gujewa abin da nake kiransu akai. Wa inni kullama da'awtuhum, duk lokacin da na kira su ya ubangijin mu Allah, litaghfir lahum, saboda kai masu gafara, ja'alu asabi'ahum, sai su sanya yan yatsun su, fi azanihim, a cikin kunnuwansu.
Subhanallah.
Saboda rashin son jin wannan abin.
Wastaghshaw thiyabahum, sai su sa riguna, wato hannuwan rigunan sai su rufe kansu.
To fa.
Wa asarru, suna cika nace su san ba za su saurare ni ba. Wasu takabaru istikbara, suka yi girman kai, girman kai wanda yake maɗaukaki.
Wayyazu billahi.
Summa inni da'awtuhum, ya ce sannan kuma Allah na kira su jiharan a bayyane. Summa inni alantu lahum wa asartu, na kira su a ɓoye. Na ɓoye masu, ma'ana na kira a ɓoye, ma'ana na je individual kowa, wane ka abin nan yana da amfani, kaji kaji yadda yake, kaji kaji yadda yake.
A ɗaiɗaiku.
Yawwa, na je na same su inda suke hira, na yi da safe, na yi da rana, na yi a bayyane, na yi, na zo na samu taro ma na gangami, na buɗe baki na yi, amma abin bai yi amfani ba.
Allah.
To a nan Malam Usman, wa'annan ayoyi bayan kalmar istighfari, abin da nake so za mu yi izina da shi a nan. A ji'alu asabi'ahum, sun sanya yan yatsunsu, ba usbu'ahum ba, asabi'ahum, yan yatsunsu.
Jam'i.
Yanzu ai kaga ba zai yi mutum ya dunkule yan yatsunsa ya burma a cikin kunnensa ba, dan baya son ya ji magana.
Ba zai yi.
To sun sanya gabar ɗan yatsansu ne suka rufe kunnensu Don kar su ji.
Dan kar su ji.
To wannan malamai suna cewa da shi itlaqul kulli wa iradatul juz'.
Ma'ana?
An nufi duka, an faɗi duka, amma kaɗan ake nufi. An faɗi duka amma kaɗan ake nufi. Kamar yadda malamai wasu ke cewa ai a wajen da aka ce kullu bid'atin dalala, dukkan bata, dukkan bid'a bata ce, sai suka ce wannan akwai itlaqul kulli wa iradatul juz'i. An faɗi duka amma kaɗan ake nufi wacce take ba ta kan layi. Saboda me? Saboda akwai waɗanda suke tafi akan cewa akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Wannan mun riga mun yi magana da yawa akan shi, nake zaton wannan kawai sai dai tishi. To akwai malaman da suka tafi akan haka, duk da yake lokacin da na yi bayani akan wa'annan ban taɓa wannan ɓangaren ba. Abu da biyu da nake son mai izina da shi, wa asaru, suka nace. A nan idan muka duba naciya taka suka su biyu. Akwai naciya ta rashin so, akwai kuma naciya ta jarraba.
Kamar ya ta jarraba?
Yawwa, akwai abu masu aikata zunubi, akwai wanda zai yi abu na saɓan Allah, ya yi nadama, ya yi nadama, ya yi nadama, ya tuba wa Allah, ya yi istighfari, amma kuma ba daɗewa kwaram kwacam sai ji ya faɗa ya sake.
Allahu akbar. Tuban mazuru kenan ma.
Ya kuma yi nadama, ba tuban mazuru ba.
Okay, to.
Ba tuban mazuru ba. Ya yi nadama, ya ji bai ji daɗi ba, ya tuba, ya istighfarin, kuma kawai sai kwacam ya sake komawa.
Allah sarki.
To ai abin da ya sa wannan, saboda a nuna irin yadda Allah yake da shiriya.
Insaniya kenan.
Yake da shiriya. Allah shi yake da shiriya, shi yake shiryar da wanda yake so.
Na'am.
Shiriya ba a hannun kowa take ba sai a hannun Allah.
A mala, ashe ba dabaran mutum ba ne.
Ba ma dabara ba, babu wani wanda zai shiriya take hannunsa. Shiriya gaba ɗayanta tana hannun Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka wanda ka gan shi yana saba wa Allah, ba dariya za ka yi masa ba.
Na'am.
Ka gode wa Allah da ba kai ke yin wannan abun ba.
Na farko
Na farko kenan. In za ka iya yi masa nasiha, ka yi masa nasiha. In Allah ya sa ka dace da shiriya ta Allah ta shige shi, sai ya karɓa.
Haka ne.
To za a samu mutum ya san ba daidai ba ne, ya yi nadama, ya tuba, kuma ya sake komawa, kuma ya sake komawa, kuma ya sake komawa. To a irin wannan layin ne manzo Allah yake cewa wa ma asarra man istaghfara walau ada 70 marratan. Wanda yake abin ba ɗan tuban mazuru ba ne, a'a, abu ne ya zamanto masa na ibtila'i, na jarraba, to bai zamanto irin wannan wa'asar ruɗin ba.
Na'am.
Yawwa, ba bai zamanto irin wannan wa'asar ruɗin ba, suka nace. To wannan na jarraba ne. To manzo Allah ya ce in so 70 za ka yi kana tuba wa Allah, to baka cikin wa'annan masu wa'asar ruɗin.
Allah
Domin a to shikenan, ka yi laifi, ka saba wa Allah, Ka yadda ka saba wa Allah, to Allah zai reject ɗinka, zai mayar da kai ne?
A'a.
Ya ce tafi ka ban guri?
Ina.
Ai kaga tunda ba inda zaka je sai wajensa.
Gaskiya ne.
To saboda haka ka dawo, karɓar ka zai yi.
Inna rabbaka labil mirsad ba.
A'a, ba ɗaya ba ne, Malam Usman. A'a, a'a, kakka jefa mu ramin kuma da ba za mu iya fitowa ba.
To, malam.
A'a, Malam Usman.
Malam, ai kana nan za ka fito da mu, malam.
A'a, a'a, ya ai Malam Usman, kai sai ai gabas sai ka dawo yamma.
To malam.
Ba haka ne, wannan aya janye ta, ba nan layin take ba.
To an dawo malam.
Yawwa, wannan inna rabbaka labil mirsad tana kan mutumin da yake ganin shi yana da wani wayo da zai yi wa Allah. Allah ya yi masa talala, yana saba wa Allah yana samun muradinsa.
Wayyazu.
To shi ne Allah ya ce aje zuwa, aje zuwa, inda za a dinga yawan zuwa rafi da tulu, wata rana za a dawo ya fashe.
Gaskiya ne.
Inna rabbaka labil mirsad, sai mutum ya gama duk wani kewaye kewayensa. To shikenan, amma ka annan mutumin da yake ya yi, ya tuba, ya san ba daidai ba, kuma ya tuba, kaddara ce da ibtila'i ta sa ya sake yi, ai ba ɗaya suke ba. Yawwa, ai ba ɗaya suke ba, Malam Usman.
Na'am malam.
To a nan abu na uku da nake so mai mulahazar Malam Usman, ka duba irin yadda tun daga inda Annabi da yake cewa inni da'awtu qaumi lailan wa naharan, har zuwa inda yake cewa kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jahara thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Kaga wannan yana nuna me? Yana nuna hikima a wajen da'awa.
Wajen kira.
Mai da'awa, mai kiran, mai yi wa mutane wa'azi, ya kamata ya zamanto yana da salo. Yaushe ya kamata kai masu bayanin, da daddare ne ko da rana ne?
Karatunmu na baya malam.
Karatunmu na baya. Amma kada ka ce kai kawai tun da dai ka ga ba daidai ba, faɗa kawai za ka yi ko kuma wa'azi za ka yi kowane lokaci. A'a, sai ka dubi lokaci, su kansu mutanen sai ka ga lokacin da za su ji wa'azin, kamar yadda yanzu gashi Annabi Nuhu ya yi. A sannan kuma abu na huɗu da za mu fahimta a cikin wannan karatu, Annabi Nuhu yake cewa litaghfira lahum. Ashe kaga dukkan laifi duk girmansa yana nan ƙarƙashin me? Gafara. To yanzu misalin, saboda me? Saboda ai manzo Allah ya ce al-islamu ya jubbu ma qablahu.
Ma'ana?
Al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana yanke duk abin da ke gabaninsa. Kaga kenan nan ba inda za ka sa duk wani laifi, duk wani zunubi da aka yi kafin a shiga musulunci in ba layin istighfari ba.
Gaskiya ne.
Amma layi na tuba shine wanda bayan an shiga addinin za a zo a tuba. Tuban nan ta zama to tana da sharaɗi huɗu: in tsakanin bawa da Allah ne, in tsakanin harkar ta hada da ainihin wato wani bawan Allah, yau wato dole sai an hada da raddul mazalim.
Kamar ya malam?
Raddul mazalim mun yi shi can baya, maida wa mai haƙƙi haƙƙinsa.
A ci bayan
To amma kaga tunda ba wannan ba ne, harka ce daga kafirci za a shigo musulunci, to sunan wannan abin gafara.
Tsakanin bawa da
Litagafira lahum, litagafira lahum, saboda Allah kai musu gafara. Yawwa, to wannan shine abu na huɗu da za mu la'akari da shi a cikin wannan aya. Faƙultu astaghfiru rabbakum, sai na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku. Innahu, Ubangiji, kana gafara, mai yawan gafara ne. Ka yi masa yanzu ka tuba ya gafarta ma, ka yi masa yanzu ya tuba ka gafarta masa, amma banda masu tuban mazuru. Yawwa, wa'annan kamar yadda na tunatar da mu, Imam al-Busiri ya faɗa, ya ce astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasal allazi uqami. Banda kuma wa'anda suke masu amnu da makarullah, wala yamnu makarullah illa alqawmul khasirun. Ba wanda zai ce ai ni tunda ina kaza, ai mu tunda yan ɗariƙa ne, ai Allah ba zai ƙona mu ba, mu aljanna za mu shiga, mutuwa kawai za ta hana mu shiga aljanna. Shehu ne ce to duk wanda ya wannan baya cikin yan ɗariƙa. Wannan shine amnu bi makarillahi, mutum ya amincewa wato azabar Ubangiji, ya ce shi shafaffe ne da mai. Allah babu shafaffe da mai a wajensa.
Haka ne.
Yawwa, sai wanda kawai ya samu yaddarsa, yaddarsa kuma ba a samunta da fusata shi. Ba a neman yaddar Allah da fusata Allah, ba a neman yaddar Allah da saba wa Allah. Yawwa, to wannan shine. Faƙultu astaghfiru rabbakum, nace ku nemi gafarar Ubangiji ku, shi ubangijin ku kana gafara, Mai yawan gafara ne.
Na'am.
Kuma gafarar Ubangiji ba kamar ta mutum bace. Yanzu mutum idan kuka yi kai masa wani abu, aka haura, aka haura, ka ce to yi haƙuri, sai ce to shikenan, to shikenan, yana huci ya ce to shikenan, to shikenan, shikenan, na haƙura.
Na'am. Na'am.
To in ka sake masa wani abu sai ce haka fa lokaci kaza kai man kaza, haka fa lokaci kaza kai man kaza. To wancan an yafe?
Ina.
Na dan an yafe? Kaga na dan ma ba a yafe ba.
Tunda an tuno da shi.
Tunda an tuno da shi, an kuma sake fami da shi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka tsarin gafararsa take ba. Innahu kana gafaran. Duk abin da mutum ya tuba ya nemi yayi istighfari a kansa, sai Allah ya ce a sha a rufe wannan gurin.
Na'am.
Ba a ganin mutum ba zai gan shi ba a lahira, kuma ba za a tambayi mutum akan wannan abun ba a lahira, in dai ba ɗayan wa'annan biyun ba ne, ba tuban mazuru ba, dama ka san za ka koma, ba kuma ainihin wato amnu bi makarin lahi ba, kai kana takama da wani abu, ka yi wa Allah abin da kake so na sabo. To wannan Shehu Tijani ya ce baya a cikin layin bayin Allah.
Na'am.
Shi dai a layin sa na ɗariƙa Tijaniya, wanda duk yayi amnu bi makarin lahi, to ya nemi wani shugaba can ba shi ba.
Wa billahi.
Yawwa, amma irin wannan gashi mutum baya so yayi abin ya zama ibtila'i. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Yusilis sama'a, to idan kuna istighfari bara ku ji amfanin shi.
To.
Shi bawa na Allah, in aka ce Allah ya ce a yi kaza ko Allah yana son kaza, to kawai in za ka iya ka kama kai tai, ba sai an gaya ma amfaninsa ba. Amma domin babu abin da Allah zai ce ka yi wanda amfanin zai koma wa Allah ko mara amfani. Duk abin da ka san Allah ya ce ka yi, to yana da amfani a wajenka, kuma lokacin da kake buƙatar abin Allah zai baka ladar abin. To a nan sai akan samu irin wannan, a ce a yi kaza ga amfaninsa. Wasu lokacai a ce a yi kaza a yi shiru, imani kawai zai aiki a nan. To istighfari sai ya ce in kuna yawan istighfari, yursilis sama alaikum midraran, zai sa sama ta rinka zubo muku da ruwa da rarararararara, ruwa mai albarka. Yawwa, domin idan ba a istighfari, ruwa in ya zo ko an samu ruwan sai zama ba mai albarka ba. In aka yi shukar sai ka ga amfanin gonan bai zama amfanin kirki ba. Ko kuma in aka yi noman da wannan ruwan mara albarka, sai wasu ƙwari su fito kawai su cinye wannan abun, ko kuma wata annoba ta zo ta farma wannan amfanin gonan. To saboda haka kaga wato a yursil sama alaikum midrara, in kuna yawan istighfari, Allah zai saukan muku da ruwa masu yawa da sa ruwan da za su dinga tahowa su jika ƙasa jagab, da an sa ƙwaya ta abinci dandanan sai ta fito, dandanan sai girma. Saboda me? Saboda ruwa da taki su ne waɗanda suke girmar da ita.
Da zafin rana.
Su ne suke girmar da ita. A wannan wani wata magana ce malam, ka bar masu malaman no masu ma agriculture su yi magana.
Malam, ɓangaren mu ne mana.
A ba ɓangaren ku ba ne. To ai ina kana ina mutanen China ake noma cikin inuwa.
Eh, wannan ai shi kuma daban sa.
Amma dai agriculture ne, noma ne.
Ai photosynthesis.
Ni dai abin da nake so Malam Usman ka aje wannan.
To.
Mu dai muna magana ne yursilis sama alaikum midrarin, yana aiko maka da ruwa darararara. Yawa, kuma ruwan mai albarka in dai ana istighfari. Mai albarka ga shuka, kuma amfani ya samar da amfanin gona mai amfani.
Haka ne.
Na ɗaya kenan, amfanin istighfari na ɗaya kenan.
Na'am.
Wayum didkum bi amwalin, kuma ya ba ku kuɗi masu yawa. Bi amwalin, da dukiya mai yawa. Idan mutum yana yawan istighfari, to Allah ba zai haɗa shi da bakin talauci ba.
Wato maganin dai komai malam istighfari.
Ba zai haɗa shi da bakin talauci ba. Ko da mutum zai yi talauci, to ba irin wancan bakin ba na a rasa yadda za Allah ya kiyashe mu.
Kiki kaka.
Kiki kakan gaske. To Allah ba zai haɗa mai istighfari da wannan ba.
Gaskiya.
Allah zai laddafa masa a cikin dukkan harkokinsa. Kaji na biyu kenan ko?
Na'am malam.
Wabanina, da kuma 'ya'ya waɗanda suke istighfari ba su faye zama ba sa haihuwa ba.
Gaskiya ne.
Allah baya yawaita marasa haihuwa a cikin masu yawan istighfari.
Saboda haka wanda ma ya ga baya haihuwa ko wacce ba ta haihuwa, kawai ta kama ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar yawan istighfari. Allah zai azurta ta da haihuwa, Allah zai azurta shi da haihuwa.
Na'am.
Tunda ita haihuwa kaya ne na Allah.
Gaskiya ne.
Duk da yake akan samu wani istidraji, wata talala da mace tana zaune da mijinta an yi aure. Aure gaibi ne. Wannan za ka haihu da wannan, wannan za ta haihu da wannan, Allah ya sani.
Gaskiya.
Amma dai abin da Allah ya ce a haɗa aure, in aka haɗa ba a haihu ba, to shikenan abin da ya kamata a yi a roƙi Allah, a yi addu'a Allah ya ba da haihuwa, domin akwai wanda Allah ya ce ba zai haihu ba.
Haka ne.
To amma shikenan ke kin haihu, kin yi aure shekara ɗaya biyu baki haihu ba, shikenan mijinki kin tayan masa da hankali, duk abin da yake miki na 19 da arziki kin banzatar da shi, ala dole ke sai kin fita. To kin san kin in aka yi wannan, to fa an fa yi wa Allah ba daidai ba, domin shi wannan bawan Allah an ɓata masa, kuma ba laifinsa ba ne. Ita ma haka idan ba ta haihuwa a ƙwarzabe ta, a rinka kyararta, duk abin da ta yi a ce ko kaza, abubuwa marasa kyau, wanda abin da yake ba laifinta ba ne.
Wayyazu billah.
Wannan shi ma idan ta fita ko aka auro wata saboda a yi mata ainihin wato wannan, wato a nuna mata ita ba ta haihuwa, to ba ita aka gajiyar ba, ubangijin da yake ba da haihuwa aka gajiyar. Kuma mace ai ba sai dan haihuwa kawai ake zama da ita ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka zai kare ku da 'ya'ya, wai ja'al lakum jannatin, kuma ya ba ku gonaki, ma'ana kamar na rani, a samu noman rani wanda yake ya faɗaɗa, a samu kayan marmari, a samu waye, a samu waye, Lambuka.
Na'am. Lambuka.
Wai ja'al lakum anhara, kuma ya ba ku ƙoramu waɗanda za a rinka ja dam dam, shikenan a rinka ja ana abubuwan da ake so da ku.
Ruwan daɗi.
Ruwan daɗi. Malakum la tajiduna lillahi wa qara, me yasa ba za ku natsu da Allah ba wanda shi ya halice ku? To a nan Malam Usman, abin da nake fata za mu yi izina da shi, istighfari yana da matuƙar amfani.
Na'am.
Imam Hassan, Allah ya ji kansa, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidi Ali karamallahu wajahu.
Amin.
Wani mutum ya zo wajensa ya ce, gafata malam, talauci ya dame ni. Ya ce, a wani haka ake fama da talauci? Ya ce ya dame ni. Ya ce to aje a yi aure. Aje a yi aure. Shikenan, ya je yi aure.
Na'am.
Bai samu talauci bai yayi ba.
Biyan buƙata.
Sai ya zo ya gaya masa, ya ce ka ƙara. Sai ya gaya masa, ya ce ka ƙara. To har dai ya zamanto ya auri mace huɗu. Saboda me? Saboda shi a fahimtarsa wato aure ƙofa ce ta arziki.
Haka.
To amma wannan maganar ba hadisi ba ce, amma sai ka ji wasu suna cewa annabi ya ce idan talauci ya dame ka ƙara aure, idan baka samu ba ka ƙara aure.
Na'am.
To wannan ba haka ba ne.
To malam ya
Ala ayi halin dai ba wannan ce maganar da na zo domin in yi magana a kanta ba. Amma dai wato shi istighfari yana yayi wa mutum talauci. Istighfari yana yayi wa mutum rashin haihuwa. Istighfari yana yaye fari.
Kamar wanda
Yana yaye fari. Yawwa, istighfari yana yaye fari kuma yana yaye musiba. Yawwa, saboda duk ran da aka sa Saidi Abbas ya roƙi ruwa, Saidi Umar ya sa shi, sai yake cewa duk musibar da Allah ya turo baya turo da ita sai akwai zunubin da aka yi. Saboda dukkan zunubi yana da musibar da Allah ya tanadan masa muddin ba a tuba ba. To kaga idan ana istighfari, kaga tamfar abin da aka yi wanda aka sani da wanda ba a sani ba, Allah ka yafe. To kaga abubuwan da ake fama da su a yau, idan mun fahimci wannan magana, sai mu ce Allah ya sabunta mana ni'imarsa da ya kawo mana tsarin da za a yawaita istighfari. Yanzu kai Malam Usman, wannan zamani, wannan duniyar tamu, da ba masu yawan istighfari, to da ya musiba za ta zama?
Gaskiya ka.
Ai kaga musibar yawa za ta yi.
Sosai.
To amma yanzu fa akwai masu istighfarin, amma ake fama da wannan. To ina ta ga a ce babu, ko kuma da a ce kowa Ya rungumi istighfari, to da Allah ya yi ya fawo wa'annan musibin ruwan sanyi, da ba ma ba za a zo nan ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka, kamar yadda na faɗa cewa istighfari, ni fahimta ta, wato wani abu ne na da Allah ya sabunta mana ni'imarsa, saboda mai abu ne mai amfani, sai Allah ya kawo tsarin da za a rinka yin sa ta hanya wacce take mai sauƙi, kuma hanya wacce take a dawwama a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna lil qulubi sada'an ka sada'il hadid wa jila'uha al istighfar. Zukata suna da tsatsa kamar yadda ka san ƙarfe yana tsatsa, bayan tsatsar ya zo ya baki, ya dinga cin karfen. Ana nan in ka ko da hannu ka buga, sai kaga karfen ya lotsa.
Haka ne.
To wannan yana daga illar tsatsa.
Zunubi.
To zukata suna samun tsatsa, ya zamanto har su samu wato rashin lafiya, kai har zai iya zunubi zai iya kashe zukata.
Wa iyazu billahi.
Ya zamanto naman ne kawai, amma ita zuciya ta mutu ta hakika ne.
Wa iyazu billahi.
To saboda haka manzo Allah ya ce zunubi, wato zukata suna da tsatsa kamar yadda bakin ƙarfe yake tsatsa, to yaye wata da istighfari ne. Ku yawaita, manzo Allah yake cewa ku yawaita istighfari, domin istighfari ya akulu dhunuba kama ta akulu narul hataba. Kamar yadda ka san wuta tana cin icce, to haka istighfari yake cinye zunubi. Saboda haka manzo Allah ya ce a yawaita yawan istighfari. Anas ya ruwaito hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin, ya zo a cikin Shu'abul Iman, ala adullukum ala da'ikum wa dawa'ikum, ala inna da'akum dhunubukum wa dawa'ukum al-istighfaru. Yake cewa yanzu ba na nuna muku cutarku da maganinku ba, ba zan nuna muku cuta da maganinku ba. Manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, cutarku zunubinku, maganinsa istighfari. To saboda haka kaga istighfari wani abu ne wanda kamar yadda na faɗa makon da ya wuce, duk mutumin da yake da rabo da hankali ya kamata ya kula da yawan yin istighfari.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a cikin hadisin da Ibn Majah ya ruwaito, yake cewa tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathiran. Aljanna ta yi daɗi ga wanda aka samu istighfari da yawa, mai yawa a cikin littafinsa. To a nan kaga su abin da malaman sufaye suke duba, wato suna duba idan aka ce a yi abu, wannan abun aka ce a yi shi da yawa, duk yadda ka yi shi da yawa ba zai yawa ba, bai yi wa Allah yawa ba. To idan ka ebi abin da za ka iya yi, to wannan ba wanda zai ce ka yi laifi. Kuma sun yi ittifaki da cewa mutumin da zai yi istighfari aƙalla 230, wannan ya fita daga cikin waɗanda suke istighfari ɗan kaɗan, ya shiga cikin masu yin istighfari da yawa. To saboda haka kaga kamar yadda na faɗa ɗazun cewa istighfari ɗin nan wani abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga mumini wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, cewa ya kula da istighfari, ya kama shi, ko ba ta kan ɗariƙar Tijaniya ba, Allah zai ba shi alkhairan da ya alkawari ga waɗanda suke yawan istighfari. Amma misali idan ya zamanto ta kan ɗariƙan ne, to alkhairinsa ya fi yawa. Saboda mi? Saboda ko ba komai mutum zai iya nacewa akan abun, ma'ana zai iya dawwama akan abun, saboda akan haka aka yi sharaɗi da shi cewa abin nan in aka soma ba a bari. Yawwa, ko mutum ya yarda cewa eh zai yi, ba zai bari ba.
To saboda haka kaga tsari na ɗariƙa to shine ya fi ƙarfafa mutum akan yawan istighfari, saboda al'adar ɗan adam idan yana cikin musiba zai ta addu'a, zai ta addu'a, zai ta addu'a. To da ya samu yayewa, to sai ga kuma jikinsa ya yi sanyi, yana sanyi da yin addu'ar, har daga nan ma sai ya ma daina addu'a.
Subhanallah.
Wannan al'ada ce ta ɗan adam. To amma sai zamanto wannan istighfarin, a'a, ba dan wani kunci ne da ka shiga ba, ba don wani abu ne da ka shiga ba, a'a, abu ne wanda yake da kyau, kaga yana da kayi sha'awa, kana so za ka yi. Aka ce to ba a bari. Ba magana ce ta in ka shiga kunci ka yi, in ka fita ka bari ba. Ba magana ce ta idan aka samu fari a yi ba, in aka samu ruwa a daina. Ba magana ce ta in ba haihuwa ba a yi, in aka samu haihuwa a daina. Ba magana ce ta in babu ruwa a guri ba a rinka yi, Allah in ya fitar da ruwa a bari. A'a, tsarin ɗariƙar Tijaniya ba haka yake ba. Alkawari ne tsakaninka da Allah. Shi muƙaddami wanda ya baka sunansa kawai witness, wato shaida ne. Malam, ka shaida, na yi wa Allah alkawari duk lokacin da na yi sallah asuba sai na yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 100, na yi salati ga annabi 100, na yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 100. Wannan ka zama shaida tsakanina da Allah. In na cika, Allah na yi wa, kaina na yi wa. In ban cika ba, ba kai na sabawa ba. To saboda haka, idan ba a manta ba, kwanaki na yi mana bayanin cewa duk malamai da suke magana akan ɗariƙun sufaye tana matsayin illa an taɗawa, sai dai idan za ka yi taɗawu'i, sai idan za ka yi taɗawu'i. Akwai wani bawan Allah da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman hadisi da yawa sun ruwaito hadisin. Ya zo yana ta tsawa, yana ta kuwa, yana ta ƙaraji, Wa ashe daga murya, ashe annabi yake kira daga fa waje.
Daga murya. Subhanallah.
Ai Allah ya ba dan da Allah ya nuna wa al'umma yadda za su yi mu'amala da annabi ba, ai cutuwa za a yi.
Gaskiya ka.
To da ya zo sai ke tambayar Muhammadu, Allah ne ya aiko ka da wannan addini? Ya ce shi ne ya aiko ni. To kaga shi ya san Allah ɗaya ne, ya san annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma yana son ya zo ya yi confirm shi da annabi ya tabbatar.
Ya tabbatar.
Saboda haka ya zo ya ce eh, ya ce to me ya ce da kai a yi? Ya ce abin da ya ce da ni a yi, a yi salloli guda biyar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Ya ce banda wannan me ya wajabta? Ya ce bai wajabta komai ba illa an taɗawa, sai dai idan za ka yi taɗawu'i. Shikenan, kafin ka yi asuba akwai raka'atayn alfajari. Bayan an yi raka'atayn alfajari, idan rana ta ɗauko za a yi sallar duha, waye waye, kafin a yi azahar a yi nafila, bayan azahar a yi nafila, kafin la'asar a yi nafila, kafin bayan magariba a yi nafila, kafin isha'i a yi nafila, bayan isha'i a yi nafila, ga shafa'i da wuturi. To kaga wannan illa an taɗawa, sai dai idan za ka yi taɗawu'i.
Na'am.
Ya ce to ban da shi bai ce sai azumin watan Ramadana. Ya ce ban da shi wani azumi Allah ya wajabta? Ya ce babu shi illa an taɗawa, sai dai in za ka yi taɗawu'i.
Shi ma.
Gashi nan irin su azumin Litinin, irin su azumin Alhamis, irin su azumin Ashura, irin su azumin nisfi Sha'ban, irin su azumin, ga su nan dai.
Arfa.
Illa an taɗawa. Ya ce to ban da shi sai me? Ya ce sai zakka. Ya ce me Allah ya wajabta ban da zakka? Ya ce bai wajabta komai ba. In ka fitar da zakka ka fita daga cikin wa'inda Allah ya ce allazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. Ka fita daga wa'annan. To ga abubuwa nan da yawa, amma ta ɗau'i ne, ba da sadaka, ba da taimako, taimakawa yan uwa, waye ga agaji, tallafi, waƙafi, ka sai gida ka ba da shi sadaka, ka ce a rinka saukar da baƙi.
Kyauta. Ko hubusi.
Shine hubusi, ko kuma ka gina masallaci, ko kuma ka gina gidan marayu, ko gasu nan dai. Wannan duk yana cikin illa an tattawa.
Gaskiya ne.
Ya ce to banda wannan fa me Allah ya wajabta? Ce aikin haji. Banda shi ba abin da Allah ya wajabta. Ya ce ba abin da Allah ya wajabta illa an tattawa, sai dai in za ka yi tatawu'i. Mutumin ka san abin da ya ce da annabi? Ya ce la azidu wala anqusu ala haza.
To.
Abin nan da ka faɗa ba zan ƙara komai ba. Daga asuba raka'a biyu ba zan ƙara ba, a zahar raka'a huɗu ba zan ƙara komai ba, Magariba raka'a uku, ba zan ƙara komai ba.
Huɗu, huɗu.
Isha'i raka'a huɗu, ba zan ƙara komai ba. Ramadana shi zan yi, ba zan sake wani azumi ba. Zakka in na samu zan fitar da zakka, ba zan ba kowa ko kwabo ba. Haji zan je so ɗaya, ba zan sake komawa ba, ba kuma zan rage ba. Ya juya ya tafi. Annabi ya ce aflahar rajulu in sadaqa. In dai wannan mutumin abin da ya faɗa zai yi, to ɗan aljanna ne.
Ya sha.
Ɗan aljanna ne. To ai kaga wannan, duk abin da za a zo da shi a irin layin su ɗariƙa, irin su hubusi, waƙafi, menene, sadaka, wa duk taɗawu'i ne. Duk taɗawu'i ne, sai dai kawai rashin fahimta. Yau rashin fahimta. Saboda me? Saboda misali ka zo kai waƙafi, shi kenan ‘ya'yanka suna gidan haya ko matanka?
A ba zai ba.
Aha, to ka gani ba Usman.
Ga primary assignment za a tafi.
A to shi nake gaya maka. To saboda ka ga ɗariƙan nan, wato abubuwa ne sai an tsai da arkanul Islam sun samu. Kana sai a zo a ce to tunda akwai illa an tatawwa'a, to na yi zan yi wannan a dinga tatawu'i, zan dinga istighfari a tatawu'i, zan dinga salati ga annabi a tatawu'i, zan dinga la ilaha illallah a tatawu'i. To ɗariƙa tana da wani condition, tana da wani tsari wanda ya ba ta ƙarin muhimmanci. Alƙawari shine bakanci. Manzo Allah ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda ya bakancan zai bi Allah da wata ibada, to fa ya cika wa Allah. Wal yufu nuzurahum. In aka yi wa Allah alƙawari bakance, to a fa cika, kada a gaya wa Allah abin da ba za a yi ba. To saboda haka shi muƙaddami ana aje shi ne saboda shaida. Malam, ka shaida na yi wa Allah alƙawari duk sallah asuba in ne sai na istighfari 100, sai na yi salati ga annabi 100, sai na yi la ilaha illallah. Me illa wannan?
Babu.
Ai kaga wannan tunda abin nan haka yake, mutum ya zo ya ce annabi bai yi ba, to sai ka ce ya tona wa kansa asiri wajen rashin karatu da wajen rashin fahimtar karatu.
Na'am.
Eh, ai ba cewa aka yi ɗariƙa za ta wakilci sallar asuba ko za ta wakilci sallar asar ba, shikenan tunda ina ɗariƙa ba sai na yi sallar asuba ba. To ai ba haka aka ce ba. Ba cewa aka yi shikenan ni tunda ina ɗariƙa ba sai na yi sallar la'asar ba, ba haka aka ce ba.
Gaskiya ne.
Kaga bara ma da za a yi adalci, da sai a ce kai, yan Tijjaniya sun zo da abu mai kyau, saboda sun zo da tsarin da yake karfafar ainihin wato sallah, sun zo da tsarin da yake karfafar sallar asuba, a zahar, la'asar, magarba, isha'i, saboda tsarin taɗawu'in nasu ba a yin sa sai an yi sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ka gane ko?
Eh.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku tuba.
Na'am.
To kaga amfanin bayanin da na so mai yi tun farkon bayani, cewa akwai tuba tana da sharaɗai guda uku ko guda huɗu, sannan kuma akwai istighfari.
Na'am.
Yawwa, to ka gashi a nan aya ya zo ya haɗa su, ku istighfari ga Ubangiji kuma ku tuba gare shi.
Na'am.
To in kuka yi haka, yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi. Kaga bayanin aya ta ɗazun kenan. Ai kaga ɗan adam idan ka tara hankali wajen me yake sha'awa a duniya, magana ce ta ya samu kuɗi, ya samu 'ya'ya, shikenan ya samu wato asset kamar gonaki, ya samu abinci,
Kadara kenan ma.
Ya samu yau ya samu kadara, ya samu gonaki, domin gonaki ai kaga suna cikin kadara.
A sosai.
Ya samu gonaki, ya samu ai noma.
Malam, baka faɗi motoci ba.
Ya ai motoci ma Usman, wa'annan suna cikin tajaddudu ni'ami, wato sabuntan ni'imomi na Ubangiji.
Na'am, tunda da ba su ba ne.
Yawwa, wa'annan ai su ne kamar farko. Idan aka ce ba abinci, mota mai amfaninta?
Eh, to kuma fa haka ne.
Ayo, ko dai Malam Usman, to kai.
Duk da dai malam mai gona yana da yanzu dole sai da mota.
Yo, amma dai magana dai in ana magana na farko, amwalin kuɗi.
Shine magana.
Idan ba kuɗi a yi gonar?
Su za su sai gonar.
Ayo, kuma dai ba kuma dai kai ba Usman, kai sai ai wani sai kai yamma.
Na'am.
Ai kaji abin da Allah ya faɗa a cikin istighfarin nan. Zai ba ku kuɗi in kuna yawan istighfari, zai ba ku kuɗi. Waccan magana ta Saidi Husaini, Saidi Hassan, za mu sake biyo ta. Saboda bana son wasu muhimman abubuwa su kukuce mana.
Gaskiya.
Zai ba ku kuɗi, ka gane ko?
Eh.
Ka ga na ɗaya kenan.
Na'am.
Kuma zai ba ku ƴaƴa, ka ga na biyu kenan. Ka gane ko? Na uku, menene na uku?
Samar da ruwa, ƙoramu.
Ya ba ku ruwa. To kaga a cikin ruwa ɗin nan, to ma'anarta zai tafiyan maku da masiba. Idan masiba ta yi yawa, istighfari za a dinkara. Idan masiba wata masiba ta zo wa ɗan adam ko ta zo wa mutanen gari, to istighfari za a tirka. In aka doshi istighfari ana ta yi, wallahi za a ga sauƙin abin, Allah zai ba da mafita.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan zaka ce wa'annan su ne bukatun ɗan adam bisa bayan ƙasa.
Gaskiya.
Kuɗi, ‘ya'ya, kaga ba sai an yi maganar mata ba.
Eh, sosai, tunda 'ya'ya an ce 'ya'ya.
Yawwa, gona ba sai an yi maganar gida ba.
Eh, tunda akwai gona.
A'a, na ce in aka yi, ai shi Alkur'ani yana da wani salo ne.
Haka ne.
Yana da wani salo ne na in ya faɗi kaza, an san sai da kaza za a yi kaza.
Gaskiya ne.
To an yi maganar gona, mara gida zai yi gona?
Ba zai ba.
Ka gani?
Gaskiya ne.
To saboda haka, to istighfari dai, Malam Usman, wani abu ne wanda yake da matuƙar amfani.
Na'am.
Akwai Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
A hadisi ne na Imam Ahmad ya ruwaito shi. Ya ce, qala Iblis wa izzatika la abrahu ughwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim. فقال الله وعزتي وجلالي لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. Shaidan ne ya ce, na rantse da girman ka Allah, ba zan gushe ina batar da bayanka ba muddin ransu yana jikinsu.
Ban gane malam, ransa yana jiki.
Ma'ana don mutum bai da lafiya, shaidan ba zai bar shi ba. Muddin ran mutum yana tare da jikinsa, to shaidan sai ya jarraba batar da shi. Saboda haka aikin kirki, ko ba a da lafiya, abin da za a iya yi a yi.
Amma ta sakan shedan ba zai mutum huta ba.
To ai dai hadisi nake karanta, Malam Usman, ai ba wai hadisi nake karantawa.
Haka ne.
Wata rana sai dai Umaru ya lokacin da aka soke shi da wuka, wannan ilji din, saboda haraji.
Da ya samu.
To anyhow, magana tana da tsawo, ba na son ta cinye mana lokaci.
Na'am.
To yana cikin wannan magagin na rashin lafiya, sai waɗanda suke zuwa su duba shi, sai ya ga wani saurayi ya sa irin taguwan nan ta Saudiya tana jan ƙasa, irin doguwan nan.
Jallabiya.
Sai ya ce ka ɗaga, ko kuma izar ko gyapto da suke ɗaura, sai ya ce ka ɗaga abin ɗaurawarka.
Kwarjallanka.
Ka ɗaura abin, ka ɗaga abin ɗaurawarka, ya zai fiye maka tsafta, kuma zai fi ainihin wato yadda da Ubangijinka. Kaga yana cikin wannan halin, amma bai yadda ya ga abin da zai ainihin wato zai ba da zai karar da jama'a, bai tsaya ya karar da su ba.
Munkari. Na'am.
To a nan mahallin shahadi shine kamar yadda shaidan ya ce muddin jikin ɗan adam yana ransa, to shi kuma shaidan sai ya yi attempting, sai ya yi ƙoƙarin yadda zai batar da shi.
Wayyazu billahi.
Sai dai in Allah ya tsare shi, Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka nan, Malam Usman, ya kamata in yi kira ga wato asibitocinmu. Lokaci ya kai da za a fito da wani tsari na sa lasifika mai murya mai raushi wacce za a rinka yi wa marar lafiya wa'azi, a rinka nuna masu marasa lafiya suna fada girma da daraja wajen Ubangiji, yana sane ya sa masu wannan rashin lafiyar. Saboda haka in lokacin sallah ya yi, a kowane hali marar lafiya yake yi sallah.
Wato malam, wannan ƙalubale ne ga masu majinyata.
Ba majinyata ba.
Wanda suke kula da marasa lafiya.
A'a Malam Usman, a'a, a'a.
To malam.
Harka ce wannan, waɗanda suke da asibiti su ne farko ya kamata su ba da
To ai malam, matsalar ƙasar ai circulation nation. Ka san duk abin da ka zo da shi ɓangaren addini, ɗayan kuma addinin zai ce to shi ma yana da nashi.
A'a, Malam Usman, ni ba zan yarda da kai ba. Ni abin da nake magana, ina magana akan yanzu mishau da suke yi, gwamnati ce ta yi masu komai dai sai mu kwanta sai gwamnati ta yi mana.
To ai kishi ne, malam.
Yo, wani kishi? Gashi ana gaya maka abin da ya kamata ai cewa ne ya kamata a ce asibitocinmu a yi irin wannan lasifika mai magana mai raushi, marar lafiya ba zai ji kwara tsatsa magana mai ƙarfi ba.
Na gane.
A nuna masa muhimmancinsa wajen Allah, ba don Allah baya son sa ba ne ya sa masa wannan rashin lafiya. Kaji na ɗaya kenan. Na biyu, idan lokacin sallah yayi, kowane hali yake yayi sallah. Misali, ai kaga shari'a ta yadda mai marar lafiya ga ruwa amma ba zai iya alwala da su ba, kai ga ma ga ƙasa amma ba zai iya taɓa ta, aka ce ya dafa garu, garu in dai ba na siminti ba ne, ya dafa shi ya taimama.
Haka ne.
Ga ruwa ba zai iya amfani da su ba, ya yi taimama. Shikenan, in sallah ta kai ba zai iya tsayuwa ba, sai ya dogara, aka ce ya dogara da sanda ko ya jingina.
Haka ne.
In ba zai iya ba ya zauna, in ba zai iya ba daga zaune ya kwanta, amma an fi son ɓangaren dama. In ba zai yi ba ya yi da hagu. In an fi so ya yi rigingine, in babu ko da rubta ciki ne ya yi sallah. In ma ba zai iya ba, ko da kyaftawa ne, da kyaftawa ne ya yi sallah.
Allahu akbar.
To ai kaga wannan da yawa da yawa mutane suna asibiti sai su ce ai jikinsu da najasa. Ai najasa ba ta hana ai sallah.
Ne mutum ya fuskanci addini.
Marar lafiya Idan ba zai iya gusar da najasar ba, ga lokacin sallah yayi, zai yi sallah da najasarsa kuma Allah ya karɓa.
Tunda akwai ƙa'idoji.
Ko kuma ba zai iya sa kaya ba, amma ga lokacin sallah yayi, yayi sallah ba kayan, Allah zai karɓa.
Gaskiya ne.
Wannan addinin Allah yana da sauƙi in ba tsari muka fito da shi ba na nuna wa marasa lafiyanmu. Da yawa marasa lafiya za su tara sallah, sai sun warke su ce kwana kaza na yi ban sallah ba.
Wai ya zubillah.
Daga lokacin za a rama. To idan aka mutu ba a yi fa?
Mutum in ya mutu kuma
To ai shine nake gaya maka.
Wai ya
To amma idan aka fito da wannan tsarin, wannan tsarin za ka fito da shi ne idan su masu asibiti suka fahimci wannan, suka tsara yadda abin zai yiwu. Dole wannan sai an samu fahimtar addinin Musulunci da kuma kishin Musulunci. To daga nan ne su masu jinya sai su shigo ciki, a ga ina za su ba da gudunmuwa, saboda mafi yawa in ka ce za ka dogara da masu jinya, wasu ba su da karatu yadda za su taimakawa, afwan, ba su yadda za su taimakawa masu marasa lafiya. To faqid shay hal yutihi? Wanda bai da abu zai iya bayar da shi?
La.
Kaga ba zai iya bayar da shi ba.
Malam, lokaci ya riga ya ci.
To saboda haka, yan uwa, wato ala ayyi halin, wannan istighfari da nake magana a kansa ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka zamanto wa ɗan Tijjaniya yadda ka san numfashi a wajen ɗan adam, haka istighfari yake wajen ɗan Tijjaniya. Yadda ka san mai lafiya ba zai iya zama bai sha ruwa ba, to haka ɗan Tijjaniya ya zama ya saba da istighfari. To saboda haka istighfari za ka iya cewa, kamar yadda na faɗa, ita kanta ɗariƙar Tijjaniyan ni'ima ce Allah ya sabunta wa bayansa, ya zo masu da ita. Saboda haka ba abin da ya kamata a yi wa Allah sai a yi masa kyakkyawar fahimta, kuma a karɓi wannan ni'ima da ya sabunta wa mutane tare da kuma gabatar da godiya a wajensa.
Gaskiya ne.
To Malam Usman, ka ce abokin aikin namu ya ƙaraso.
Malam.
Saboda haka ba abin da za a yi sai mu bashi shi ma waje ya nasa aikin. Da wannan ne nake fata Allah Ubangiji ya kore mana wannan, ya ɗauke mana wannan coronavirus.
Amin.
Allah Ubangiji, abubuwan da suke damu mu a wannan ƙasa na tashi tashi hankula da rashin kwanciyar hankali, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, ya kintsa mana 'ya'yanmu. Allah ka yi musu jagora. Allah Ubangiji ka zama gatansu. Allah Ubangiji ka ainihin wato taimaka musu a ko ina suke, a kowane hali suke. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, sai mun sake saduwa a wani shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A nan ne muka kawo ƙarshen shirin na Tafarkin Shirya tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, wanda da shi ne muka kasance tsawon sa'a guda A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gida, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.